Yau abinda huɗubar tamu ta kunsa yau shine, shin idan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wata ni'ima, kowanmu nan da ya san cewa ruwan sama ni'ima ne, shin tana yawa? Idan kuma ni'imar ta kai a ganinka ta yi yawa, shin ƙorafi za ka yi ko addu'a za ka? Shin in Allah ya saukar da wata ni'ima ana yi masa ƙorafi ne ko roƙonsa za a yi? Na san cewa in Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka jinya ko ya ɗora wani naka jinya, shi kake roƙa ya ba shi lafiya. Kuma idan ɗan uwanka ya mutu ko kai ka mutu, kuma Allah za a roƙa, tunda an san shi ya kashe ka, amma kuma shi za a roƙa ya maka gafara. Ko kuma mutum zai haɗi zuciya ya san cewa kana roƙon Allah ya ba shi lafiya, kana roƙon Allah ya ba shi lafiya, da ya mutu kuma ya ka zuciya ka ce ba za ka roƙi Allah ya gafarta masa ba. Wannan ba ma musulmi bai yarda da haka ba. In ba shi da lafiya ka ce Allah ya sauwaƙa, in ya mutu kuma ka ce Allah ya gafarta masa. To shi ma ita ma ni'ima, shin idan ta yi yawa za a roƙi Allah ya ɗauke ta ko ya rage ta? Ba a cewa Allah ya ɗauke ta ko ya rage ta, ko ƙorafi za a yi. Ƙorafi, ka dinga yin ƙorafi kana gaya wa Ubangiji ƙorafinka. Allah ba a yi masa ƙorafi, sai dai a roƙe shi iyaye. Domin da kai da shi, da kai da komai, da ni'imar da kai da duk Allah ne Maɗaukakin Sarki ya halitta. Mun sani cewa shi ruwa da ka gani na sama da kuma ruwa na ƙasa, a duk cikin al'ummun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu azaba da ruwa, sai kaga cewa wannan al'ummar ta fi kowace kangarewa, ta fi kowace taurin kai da hatsabibanci. Sai Allah ya musu azaba da ruwa. Annabi Nuhu ya shekara 950, babu annabin da ya taɓa shekara 950 yana wa'azi ba a yadda ba, sai Annabi Nuhu. Da haka Allah ya musu azaba ta ruwa ta sama ta ƙasa. Allah ya halaka su da ruwa. Haka ta fi kowace taurin kai. Da haka sai Allah ya zaɓi cewa yi musu azaba da ruwa. Shi ma Fir'auna, Fir'auna ya fi kowanne mutum tsaurin ido, ya fi kowanne tsaurin ido. Mai tsaurin ido? Ita ya ce a gina masa beni, ya hau kan benin ya leƙo ya gano Allah abu Annabi Musa, ko Annabi Musa gaskiya yake. Ita ya ce zai hau sama ya gano Ubangiji. Ya ce, "Ana rabbukumul a'la." Da haka sai Allah ya zaɓi ya dilmiyar da shi a ruwa. To wannan ni'imar da in bata sauka ba za a tagayyara. In bata sauka ba za a tagayyara. Da rahin saukarta Allah ya jarraba mutanen Annabi Yusufa, aka yi shekara 8 ana musu damuna, 7 ana musu damuna, aka musu shekara 7 ana fari. Da wannan kamfan ruwan saman Allah ya jarraba mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi musu addu'a Allah ya ɗauke ruwan shekara da shekaru, har muhe sai da suka ci saboda tsabar yunwa, saboda ni'imar bata sauka ba. Wata ni'ima ce da Allah ya jarraba mutane da ita, idan bata zo ba, kowa ya iya ƙasƙantar da kai, ya ƙanƙan da kai, in roƙe ta, Allah ka kawo mana ita. Amma kuma shaidan da ya dabaibaye mu shine kowa kuma bai iya cewa ya ƙanƙan da kansa cewa Allah ka yaye mana, ka ba mu da rangwame. Kowa sai ya kawo ƙorafinsa, wannan ya kawo, wani ma sai ga saƙo zai tafka, bai san kuma da wa yake ba, da Allah yake, tunda shi ne mai saukar da abu. To me yasa ba mu iya ƙanƙan da kanmu mu koma ga Allah a lokacin da muka ga abina ne ma ya fi ƙarfin mu? To sai mu koma ga Allah. Amma kowa Aksar mutane sai ka ga ba sa yin zikirin, ba sa yin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga hadiri ya gangamo, sai i fito waje i kalli hadirin, ya ce: "Allahumma inna na'uzu bika min sharri." Ya Allah, muna roƙon sharrin da yake min sharri ma ursila ilai, muna roƙon Allah ka kare mu daga sharrin abin da aka aiko ruwan nan da shi na sharri, to Allah ya kare mu. Idan kuma ruwan ya sauka, sai dinga "Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a." Yana roƙon Allah ya sa mai amfani ne, sayyiban nafi'a. Idan kuma aka idar da ruwan, ma'ana ruwan ya wuce, hadirin ya wuce, ba a yi ruwan ba, sai kuma ya ce "Alhamdulillahi rabbil alamin." Wannan hadisin ya zo cikin Ibn Abi Shayba ya rawaito shi, wanda ya zo a cikin Majma'i Zawaid na Imam al-Busiri. Da haka kenan addu'o'in da wannan ruwan da shi Allah yake azabtar da mutane, kuma yadda ya samu wacce ta fi kowa shahara ya azabtar da su, sannan kuma ga jimaran da haddirin shi ma Allah madaukakin sarki ya yi azaba da tunkarowarsa kafin ya zama ruwan sama. Falamma ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtirna. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi. Hadiri ne gangamo, amma azaba ce a cikinsa. Da haka haddirin tahowarsa Allah ya aiko shi zuwa ga mutane a haiba na ruwa ba ne, na azaba ne. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadirin ya tinkaro, sai dinga roƙon Allah ya sa alkhairi ne ba sharri ba. In kuma zai sauka, ya ce Allah ya sa mai amfani. Tunda mun fahimta cewa shi ruwan sama wani abu ne wanda Allah yake ni'ima da shi, ni'ima ce, in bai sauka ba duniya ba ta rayuwa. In Allah bai sauka da shi ba, Annabi Nuhu Allah ya azabtar da mutanensa da azaba, Fir'auna Allah ya azabtar da mutanensa da azaba da shi kansa. Sannan kuma sai ga waɗannan mutanen Samudawa da Allah ya musu azaba gangamowar haddirin, sai Allah ya sa haddirin bai zama ruwan ba, ya zama iska. To jama'a, mun fuskanci cewa wani wata damunar sai ga Allah ya aiko mana hadiri, amma hadirin bai zama ruwa ba, kuma ya zama iska, kuma duk ya ɗauke kan kwanon mutane. Wannan kana cikin ɗakin ka, kwano ya ɗauke, wannan gida ya ruguje. To in Allah ya kare mu daga wannan iskar, kuma in Allah ya so kuma ya jarrabe mu da ita, sai ga hadirin bai zama ruwan ba, ya zama iska, kuma iskar ta zo ta yi abin da ta yi, sannan kuma ta wuce. To duk abin da ka gani bayan iska ta tafi, to sai kuma a gode wa Allah, sai a ce Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya kawo mana abin da za mu maye gurbin wannan abin da muka samu asararsa. Sannan kuma in Allah ya kare mu daga wannan iskar, kuma sai Allah ya jarrabe mu da ruwa, kamar yadda ya faru jiya da shekaran jiya ko jiya. Sai Allah ya jarrabe mu da shi don ya ga imanin mu, ga haƙuri za mu kuma haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ajiban li amril mu'minin, ya ce al'amarin mu'mini akwai ban mamaki a cikinsa. In asabatuhu sarra shakara fa kana khairan lahu. Idan alheri ya samu mumini, sai ya gode wa Allah, haka ya zame masa alkhairi. Duk alkhairin da ya same ka, sai ka gode wa Allah, sai wani abu ya zama alkhairi. In asabatuhu darra sabara. Idan kuma damuwa, cuta, matsala, jarabawa, rugujewar gida ta same shi, sai ya gode wa Allah. To Allah ya ce wannan kuma shi ne mafi alkhairi a gare shi. Duk abin da ya same ka, duk abin da Allah ya jarraba ka da shi, in zubewar gida ne, cirewar kwano ne, sai ka yi haƙuri. Me ya kamata ka yi? Ka yi fafutuka, iya fafutuka Wajen cewa wannan ibtila'i da Allah ya ɗora ma ka ɗauka. Allah ya ga cewa ka ɗauka, sai ga kuma Allah ya maka tukuici mai kyau. Amma ya ga cewa Allah ya ga cewa baka ɗauka ba, a'a, Allah ya jarrabe ka ne kuma ka ɗora wa mutane. Abinda zai kawo maka ba godiyar Allah ce ta kawo maka ba, a'a, gwamnati zai taimaka maka, ko kuma wani attajiri taimaka ma da bulo, ko taimaka ma da wani abu. Kaga Allah ya ɗora ma baka ɗauka ba, ka ɗora mutane, ka kai bi ba. Amma Allah ya ɗora maka sai ka ɗauka, to Allah sai maɗaukakin sarki kuma ya taya ka ka sauƙi. Abubuwan nan guda huɗu ba a samu su sai an cuya. Mutum baya tsayawa a kansu sai ya dage. Abu na farko shine tawadu, kankan da kai. Kowane mai kaskantar da kansa, sai ga kowa gani yake girman kai. Da zikiri, ba kowa ne ba ya bar bakinsa ya saba da ambaton Allah. Da haƙuri, ba kowa ne yake jurewa haƙuri ba. Da kuma tawakkali, ka dogara, ka ɗauka cewa rubutun da Allah ya fasa ya tabbata. Da haka damuwarka da hawan jininka, jininka ba zai hau ba a kan jarrabawa da Allah ya jarrabe ka da ita, saboda ka fawwala, ka koma ga Allah cewa Allah haka ya kaddara. To tun da haƙuri ya kamata ka yi, to amma shin akwai damar, kaga ba ƙorafi za ka kai ba kenan, ba Allah za ka yi ƙorafi. Muna jin ana zuwa ana gaya mana cewa wani ya ga ruwa, gashi yana kaza, ga gidansa na kaza ne, gidansa yana neman ya faɗi, ga kuma hadiri ya gangamo hallau. Lokacin da Allah ya rubuta cewa ruwan nan kaza ne, Allah ya san irin ɗigon da zai yawansa, Allah ya san shi. Naka ba sai abu ya faru Allah yake sani ba. Allah ya halicci komai kuma ya kaddara komai. Da haka ruwan nan da ya zo da sanin Ubangiji, kuma Allah ya san da kai, ga ɗakinka ya kusa faɗuwa, Allah ya san da kai. Amma kuma ga hadirin ya ƙara gangamowa, sai ka ji mutum ya faɗo wata magana ya faɗa. Haka a ƙauyuka za ka ji kowa da irin magana da yake faɗa. Allah yana ji, Allah yana da haƙuri. In kai nadama kuma sai Allah ya yi. Amma menene na cewa sai ka faɗa? Ka iya bakinka fa tsakanin kai da Ubangiji, duk haƙurinsa. To idan aka ce kuma mutuwa ta riske ka a wani yanayi da ka faɗa wa Ubangiji magana da ya fusata, kuma ajalin ka ya zo, to ranka zai ɓaci. Da haka mu nemi afuwar Ubangiji, maimaitawa ma, maimaita ma bayanin. Idan yin mutum ya bayyance a kar ka faɗa, kai dai kawai ka ce ya faɗi magana ba ta da kyau. Akwai wanda yake faɗa, to tunda na san ba da Allah yake ba, tunda na san a cikin sunan Allah ai ba Halilu. Ko wannan karatun da ake na iya Halilu, to wai Halilu ne? Mai rigar ruwa, mai takwabin ruwa, mai hular ruwa, wai Halilu? Na ba san wai Halilu. To shi ne zan maimaita. Wani ne yake ce ma wani malam wani ya yi saƙo. In ce me ya faɗa? Sai ya ce ai ruwan nan, ruwa da ya ruwa ta ya ce yau fa Halilu shi ma ya zubar da kayan ruwan nasa ya arci. Sai ce ya yi saƙo. Na ce to wai Halilu? Ce bai sani ba. Ce to ni ba ban san wai Halilu ba. Dan ya zubar da kayan ruwa kuma an yi ba gani ba, kawai faɗa yi.
Amma in Allah yake nufi to ya yi ɓarɓar, ya yi taɓarɓar. Kuma ba Allah ake nufi da Halilu, dan ba Halilu ba sunan Allah ba. Kuma in sunan Allah ne, ya za a yi ka siffanta ka ce Allah yana da hular ruwa? A ina ka siyo ma? Yana da rigar ruwa, ma ya ɗinka ma? Kaga wannan inda Allah ake to ai sako ake, ganganci ne, maguzanci ne. To me zai hana ka roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, ruwan nan ya koma jeji, sassauta mana? Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ruwa fa ya yi, ai babu ruwa, mun yi shuka tana bushe, ga hanyoyin fatake duk sun daina zuwa, fatake sun daina zuwa saboda babu ruwa. Ka roƙa mana Allah a yi mana ruwa. Annabi yana mumbari, sai ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma aghisna. Ka san addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam in wace da kai ana masallacin Annabi ya ɗaga hannu ya addu'a. Yace suna cikin masallacin kawai sai gajimare suka ga ya kullo ta bayan wani dutse, ya tsaya a tsakiyar sama. Shikenan aka fara ruwa. Kafin su fito daga masallacin ma ruwa ya jika mutane. Sai da aka yi sati ana tafkarwa. Munan kaga na kwana ɗaya ne, kwana ɗaya ne da wuni ɗaya ana tafkarwa sati guda. Annabi sallallahu alaihi ya tahi ne kuɗi ba, sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, tahaddamatil buyut, gidaje fa suna rugujewa, kuma amfanin gona ɗin yana mutuwa, ruwa ya mar yawa, kuma fatake masu zuwa masu bulaguro sun yanke saboda ruwa, ba bulaguro, ba mai zuwa ba mai komawa saboda hanya ta katse. Ka roƙa mana Allah ikame ruwan nan a ɗanda a dakata. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, ya Ubangiji, ruwan nan ya koma bayan gari da jeji da kuma duwatsu da sauransu. Sai aka ruwan ya tsaya cak a Madina, kuma ƙasa ta tsotse ruwa. Suka fito daga masallaci ma suna taka dandani ba caɓi ba. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nan take cak aka tsake aka daina ruwa, kuma ƙasa ta janye ruwan. Suka fito suke yawo a cikin dandamali. Don haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani addu'ar, to me zai rage mu a ce ba za mu yi? Sai dai mu dinga faɗar maganganu wanda abu ne wanda yake saƙo ne. Idan Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe ka, duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi, to ka dinga yin addu'a. Addu'a za ka, sai Allah ya janye maka wannan kuma sai yi maka musanya ma da mafi alkhairi. Sai Allah ya janye ma kuma ya musanya ma da mafi alkhairi. Ba kullum za ka samu duk abin da kake so ba. Wani sa'in sai Allah ya jarraba ka, ya jarraba imanin. Sannan shi mutumin da gidansa ya ruguje, kaga baya cikin hayyacinsa, ta me zai yi? Ga iyalin an yabe su an kai su wani wuri. Kaga kenan yanzu al'umma suna buƙatar taimakekeniya. Taimakekeniya ake buƙata. Wataƙila yanzu baka da kokobo, amma kai manomi ne. Sai ka je ka roro wakenka cikin buhu, ka roro wakenka cikin buhu, ka je ka samu wasu. Kai baka da kuɗi, amma kuma kai aikin ladan kake so, so kake kawai ka sanya farin ciki a zukatan bayan Allah, saboda nema kake a wurin Ubangiji. Da haka kake so ka taimaka bayansa Dan ya gani hima biya ma bukatu. Sai ka ciko buhu ka zo ka kasa mu nan, ka zazzago ka ba su, ka ce a ɓare a dafa yara jibiri. Can ma ka je ka ce a dafa yara jibiri. To ka kalli yadda Ubangijinka yake ganin ka, na cewa saboda yana son bayansa. Kamar kai ne wani ya ɗauki ₦1000 ya ba ɗanka, ko ya ɗauki 500 ya ba ɗanka, ai za ka ji daɗi. To duk abin da kai bayan Allah, Allah yana so. Ka ce ga yana a dafa wa yara jibiri su ci. Shi kuma a lokacin ya rasa yadda zai neman mahalli yake ma, kuma ga yunwa a ciki, amma kuma kai kana da shi. Kuma yanzu in aka ce wani taimaka mara, kuma inda za a zo a ce, inda za a zo a ce gwamnati ce ta zo ta ce duk wanda gidansa ya rushe a rubuta shi, duk wanda gidansa ya rushe a rubuta shi, to sai kaga ba iya wanda gidan nasa ya rushe za a rubuta, ba iya su za a rubuta ba. A kai ma da gidanka bai rushe ka ɗaya aka sa a rubuta. List ɗin ya yawa. Akwai wani abu da zan iya faɗa yanzu, ban taɓa faɗa sa ba. Shekara 2 da suka wuce an yi irin wannan ruwan, ya ruguje gidajen mutane, ya ruguje gidajen mutane. Sai aka ce gwamnati ta ce a yi list. Sai list ɗin he, sai na gani a gurin wanda list ɗin yake hannunsa. Duk waɗanda duk anguwannin nan kowa an rubuta shi, kusan kowa an rubuta shi, kusan kowa an rubuta shi. Ya ce yanzu duk wanda ya kalli list ɗin nan, wata anguwa ya ga mutum 150, wata 200 ma, wani gidansa ya rubuce, ba tausaya masa ba, kai ma taimakon da za a yi ma sai kai mar baƙin ciki. Kun yi yawa, kuma an zo ba taimaka musu. Saboda haka nace yanzu ina za a kai wannan list ɗin? Ce gurin ciyaman za a kai, wanda ya sauka kwanan nan, yana nan da rai. Ya sauka kwanan nan, nace to gaskiya in an je a ce ka ce musu a sake list. To Allah, waɗanda suke sun cancanta a sa su, a sa su. Wanda ba su cancanta ba, aka san gidansa bai ruguje ba, gwamnati ta ga cewa abun nan kaɗan ne, kaɗan ne, hankali ma ya ɗauka. Sai da ya dawo, sai nake gaya masa cewa ka samu ciyaman ka gaya ma? Ya ce ya gaya ma, amma ya ce kai ma a rubuta. Wanda ya ce kenan. Ya ce shi ma rubuta ne. Da ya zo na ce to soke ni. Ce duk abin da ka sani muna kuma abin taimakon bai yi ba. Ko kuma aka je aka abin ya yi yawa ma, kuma aka je aka ba wanda aka ga dama, aka hana wanda aka. Da haka ya za a yi Allah bai ɗora mun banci ya ɗora mun saboda ina kishi da wanda Allah ya ɗora. Ban yi musharaka da shi a wajen damuwar ba, ni Allah bai ɗora mun ba, kuma ni sai in je in shiga cikin wanda Allah ya ɗora. Ni ban taimaka musu ba, kuma taimako ya zo na ce hanni. Ce irin waɗannan abubuwan ne fa Allah ya sa yake jaraba. Irin waɗannan abubuwan ya sa Allah yake jaraba. A Najeriya ba wai taimakon ne ba da masu taimakon ne babu ba. A yadda in an yi taimakon, yadda taimakon zai je hannun waɗanda aka taimakawa. Na farko su waɗanda aka ba taimakon su yi ƙoƙarin su yi cuwa-cuwa. Su talakawa da za a taimaka ɗin su rubuta wanda bai cancanta ba. Wanda ya cancanta kuma ba a rubuta shi ba. Ko wataƙila ba ɗan jam'iyya ne ba a rubuta shi ba. Da haka dole ne mu wanke zuciyarmu, mu dinga ganin cewa Allah maɗaukakin sarki yana kallon mu. In Allah yana kallon mu, to mu sani Allah maɗaukakin sarki baya mantuwa in mun manta. Da haka roƙon da muke wa Allah maɗaukakin sarki a wannan gaba shine wannan ruwa Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sassauta mana. Allah ya taƙaita mana shi. Ba za mu ce ya Ubangiji ka ɗauke ba.
Ni dai ku saurari addu'a ta ca na ce Ubangiji Allah ya sassauta mana, ko ban ce Allah a daina ba. Kar a je ruwan ba a ɗan jima ba a yi ba a ce na yi masa na yi baki, ko ba haka ba ne ba? Allah muke roƙon, Ubangiji Allah ya sassauta mana. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, ka sassauta mana wannan. Wanda Allah ya ba su yake suke fama da wannan ibtila'i, muna roƙon Allah, Allah ka ba su abin da ka mai musu gurbi. Allah ka sanya musu albarka a gonakinsu. In gidan ya ruguje kuma, Allah ya sa gonar ta yi albarka, a maye gurbin abin da aka rasa. Wayanda suke zuwa, wani ya ce ya je shi har an fara, ya je gonarsa ya tarar da 'ya'yan barjak, kafin waye gari ya je tarar duk bushashen allori an bar ɗanya. To wayannan mutane sai dai mu ci Allah mun barka da su, ko Allah ka iya mana. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa a wannan marar kai so kake ka koma ka zama ɓarawo, talakan da ya rasa yadda zai yi ya koma gona, kuma a gonar ka bi har can ka ce sace mara kai. Mutum bai kamata ya fito a ɓarawo ba. Mutum ya tahi ya je ya nemi na kansa. Ka tahi ka je ka nemi na kanka. Kada ka sa buri a rayuwarka ba tare da kana da sana'a. Domin shi buri abu guda biyu ne. Na farko, in mutum ya sa buri a rayuwarsa da to zai samar da kwaɗayin rahamar Ubangiji. In ya karkatar da wannan burin zuwa ga aljanna, sai dinga kwaɗayin rahamar Ubangiji, yana kwaɗayin rahamar Allah, yana ibada. Idan kuma burinka ya sa kai kuma son zuciya ne, to kuma sai ka koma, ko dai ka koma ɓarawo ko ka koma maroƙi, ga cewa ko ina kai dai ka a baka, ko kuma ka je ka nemi na wani ka sata. Wannan a rayuwar nan kar ka fito a ɓarawo, saboda duk aikin da imaninka yake barin jikinka lokacin da kake yi, ka daina shi, domin kar ka je ka kara da imanin a lokacin da kake sata. Yanzu mutumin nan da mai babur ɗin da aka kashe shi, kaga kullum ina takaicin wannan ɓarawon da aka kashe shi, saboda takaicin da nake yi, in dai musulmi ne shi, kaga yanzu ya mutu zai sata. Kuma Annabi ya ce duk mutumin da yake sata, a lokacin da yake sata an ɗauke imanin, cak an ɗauke shi. Shi kuma a garin yin satar ya mutu. To wannan wani irin ƙarfi ne, a garin yin sata ya mutu. Kuma Annabi ya ce da mutumin da mazinaci, da mashayin giya, da ɓarawo, lokacin da kake sata, lokacin an cire imani, sai ka gama satar a dama da shi. Lokacin da kake shan giya an cire imani, sai ka gama mayan a dama da shi. Lokacin da mutum yake zina, la yazni zani, mutum ba zai zina ba da imani, wa huwa mu'min. Sai kana cikin zinar an cire ma imani, in ka mutu ka mutu ga kana. Da haka hima yake ganin yanzu mutum yaushe zai so a ce yayi wannan ƙarshe, a ce ka mutu baka da imani, an cire imanin kafin ka mutu. To Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ubangiji madaukakin sarki, wannan ruwa, Ubangiji Allah ya sa ni'imar da take cikin sa Allah ka tabbatar mana ita. Sharrin da yake ciki kuma Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ubangiji, wannan ruwa Allah ka sa masa albarka. Wanda suka samu, wanda gidajensu ya ruguje, mu ne musu addu'a, Allah ya mayar musu da alkhairi. Wanda kuma ya kusa, Ubangiji Allah ya tsaye da shi. Ubangiji Allah ya tsaye da shi. Kuma da ruwa ya mana, Ubangiji Allah ya janye mana shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.